To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya dawo birnin Washington DC jiya Laraba, inda aka yi masa alkawarin mika mulki cikin kwanciyar hankali a watan Janairu. Wani hari da Isra'ila ta kai kan wani gida a arewacin Gaza ya kashe 'yan uwa uku masu shekaru 6 zuwa ƙasa a cikin akalla mutane shida da aka kashe a hararen jiragen sama a yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita. Daga nan za a yi cewa an rufe rumfunan zaɓe a faɗin Somaliland bayan zaɓukan shugaban ƙasa, kuma ga dukkan alamu zaɓen na ranar Laraba ya gudana cikin kwanciyar hankali.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya buƙaci ƙasashen duniya su ɗauki ƙwararan matakai don daƙile tasirin sauyin yanayi da kuma kare makomar al'ummomi masu zuwa. Ya yi wannan kiran ne a yayin taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gudana a ƙasar Azerbaijan. To sai dai masana harkar yanayi a Ghana na ci gaba da mai da martani game da jawabin shugaban.
Ya yi ikirarin an shuka itacuna fiye da miliyan 50 cikin shekara 4. To amma itacunan kuma da ake yankawa saboda neman zinariya kan hanya wanda doka bai amince da ita ba, ya sa wannan shuka itacen da ake yi bai kawo mana amfani.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa ci gaba da rufe iyakan Najeriya da ƙasar Benin na ci gaba da janyo koma bayan tattalin arziki a yankin Babana da ke jihar Neja, kamar yadda mazauna yankin suka bayyana, inda suka kuma yi kira ga hukumomi da su sake duba wannan batu. Sannan kamar yadda muka saba a kowace ranar Alhamis a wannan lokaci, yau ma za mu kawo muku shirin Domin Iyali, wanda a yau ya tattauna akan batun dokar haramta cin zarafin mutane ta VAPP da aka sanya wa hannu a shekarar 2015 a Najeriya. Amma yanzu dai sai a gyara zama a saurari labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya. Shugaban Amurka mai jiran gado Donald Trump ya dawo birnin Washington DC a jiya Laraba, inda aka yi masa alkawarin mika mulki cikin kwanciyar hankali a watan Janairu, yayin da ya gana ta tsawon sa'o'i 2 a fadar White House da abokin hamayyarsa na siyasa Joe Biden. Kakakin fadar White House Karine Jean-Pierre ta shaida manema labarai cewa ganawa ce mai mahimmanci, kuma sun tattauna muhimman batutuwan da suka shafi tsaron ƙasa da manufofin cikin gida da ke fuskantar al'umma da kuma duniya baki ɗaya. Biden ya gayyaci Trump don ziyarar gargajiya, abin da ke nuna miƙa mulki cikin lumana a ranar 20 ga watan Janairu mai zuwa a cikin dimokuraɗiyyar Amurka tsakanin shugaban Amurka na yanzu da kuma shugaban zartarwa mai zuwa. Wannan da ita ce ziyarar farko da Trump ya kai fadar White House tun bayan wa'adin shugabancinsa na farko wanda ya kare a watan Janairun shekarar 2021. Shugabannin biyu sun zauna a cikin Oval Office gabanin tattaunawarsu ta sirri. A ɗaya ɓangaren kuma, zaɓaɓɓen shugaban ƙasa mai jiran gado Donald Trump ya yi zaɓen ba zato ba tsammani don tafiyar da rundunar soja mafi girma a duniya, inda ya zaɓi mai gabatar da shirye-shirye na gidan talabijin na Fox News kuma tsohon soja Pete Hegseth a matsayin sakataren tsaro. Trump ya zaɓi wanda ba shi da gogewa a gwamnati ko kuma iya gudanar da wani babban kasuwanci. Amma tsohon sojan kuma mai gabatar da shirin Fox and Friends a duk ƙarshen mako ya ɗaga darajarsa ne ta hanyar nuna wasu sauye-sauye ga ma'aikatar tsaro. Hegseth ya ce yana adawa da shirin tabbatar da daidaito a aikin soji da ake kira DEI. Haka kuma ya dasa ayar tambaya game da rawar da mata ke takawa a fagen fama. Dukkansu wanda sakataren tsaro Ash Carter ya buɗe wa mata a cikin Janairun 2016. Tun bayan wannan lokacin mata sun samu mukamai a matsayin Green Beret da Army Rangers da Navy Battlecraft bayan kammala gwaje-gwaje masu wahala iri ɗaya da maza ke yi. Wani hari da Isra'ila ta kai kan wani gida a arewacin Gaza ya kashe 'yan uwa uku masu shekaru 6 zuwa ƙasa, a cikin akalla mutane shida da aka kashe a har jiragen sama a yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita, in ji likitocin Falasɗinu. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar Labanan ta sanar da cewa a ƙasar Labanan wani hari da jiragen yaƙin Isra'ila ya kai kan wani gini da ke kudancin birnin Beirut jiya Laraba ya yi sanadin mutuwar mutane shida tare da jikkata wasu 15.
Sojojin Isra'ila sun yi ƙawanya tare da keɓe yankunan arewacin Zirin Gaza a cikin watan da ya gabata, suna masu cewa mayaƙan Hamas sun sake haɗuwa. Ƙwararru akan yunwa sun ce matsananciyar yunwa ta kusa ko kuma tana iya faruwa a can. Har ila yau, Isra'ila ta ƙara kai hare-hare a cikin ƙasar Lebanon tun cikin watan Satumba, a daidai lokacin da take ƙara zafafa yaƙi da ƙungiyar Hezbollah. Yaƙin da Isra'ila ta yi da Hamas a Gaza ya kashe mutane fiye da 43,000, in ji jami'an kiwon lafiyan Falasɗinu. Jami'an ba su bambance tsakanin farar hula da mayaka ba, amma sun ce fiye da rabin waɗanda aka kashe mata ne da ƙananan yara. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To an jima kaɗan Sarfilu zai dawo da ƙarashin labaran duniyar, amma yanzu za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo Addo ya buƙaci ƙasashen duniya su ɗauki ƙwararan matakai don daƙile tasirin sauyin yanayi da kuma kare makomar al'ummomi masu zuwa. Akufo Addo ya yi wannan bayanin ne a taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 29, wato COP29, da ake yi a ƙasar Azerbaijan yanzu haka. Ya kuma buƙaci shugabannin na ƙasashen duniya da su tashi tsaye wajen ɗaukar matakai, ba kawai maganar baka ba. Wakilin Muryar Amurka Idris Abdallah Bako ya aiko mana wannan rahoton daga birnin Accra.
Da yake jawabi a taron, Shugaba Akufo Addo ya jaddada cewa karuwar sauyin yanayi, musamman kan al'ummomi masu rauni, na buƙatar haɗin gwiwa tare da aiki na haƙiƙa. Ya ce akwai damuwa ƙwarai idan aka yi la'akari da yawan tarukan sauyin yanayi, amma har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran tasiri na daƙile matsalar. Domin haka,
Today we gather not merely as leaders or policymakers, but as individuals bound by our love for our lands and future generations.
A yau mun haɗu ba kawai a matsayin shugabanni da masu tsara manufofi ba, amma a matsayin ɗaiɗaikun mutane da muke son ƙasarmu da al'ummominmu na gaba. Mu bari taron COP29 a nan Azerbaijan ya nuna muhimmancin canji daga tattaunawa zuwa tabbatarwa. Shugaba Akufo-Addo ya bayyana cewa Ghana na samun ci gaba mai ɗorewa da burin rage hayakin da take fitarwa da tan miliyan 64 nan da shekarar 2030. Ghana ta dasa bishiyoyi miliyan 50 daga shekarar 2017 zuwa yau, da tsarin ababen hawa masu amfani da wutar lantarki don hanzarta canjin makamashi. An fara taron kiyaye muhalli na COP tun shekarar 1995 a ƙasar Jamus. Shin ko taron na tasiri gurin magance ɗumamar yanayi zuwa yau zuwa? Tambayar da na yi wa Muhammad Jafar Dankwabiya kenan, mataimakin daraktan bincike a cibiyar sauyin yanayi da samar da abinci.
Dumamar yanayi da kanta tana haifar da ababai masu yawa. To amma wannan zama da aka saba yi yanzu ya zama dai kamar yadda muka san ana zaɓe a cikin kasa kowane shekara 4. In aka yi zaɓe aka kare, sai a koma inda ake har in shekara 4n kuma ya dawo. Haka no wa'yanga kuma suke nasu. Kowane shekara sai a dubi ina za a je a zamna a yi maganganu. To amma mu kiran da muke yi shine yanda shugaban kasan Ghana kiran da ya yi shine a tashi a yi aiki. A tashi a yi aiki shine a san yadda za a yi a magance hauhawan zafi, yadda zafi ke yawa, rafi suna bushewa, ruwan sama ba ta zuwa. Dukan ga kuma mun san ayyukanmu suka kai mu ga haka.
Sai dai masana kan yanayi da muhalli sun mayar da martani ga shugaban, suka ce wannan kira da ya yi da kuma ababen ci gaba da ya ambata gwamnati ta yi kan kiyaye muhalli ba su bayyana yanayin da ƙasar ke ciki ba, idan aka yi la'akari da illar da masu haƙar ma'adinai ba bisa ka'ida ba suka yi muhalli a ƙasar. Wacce ta assasa kuma coordinator ƙungiyar tsabtace muhalli, wato Eco Conscious Citizens, Ewula Sewa, da take mayar da martani kan jawabin a kafar talabijin na TV3, ta ce,
I was wondering whether he was talking about another country.
Ina tunanin ko yana maganar wata ƙasa ne. Ana lalata dazuzzukanmu ta hanyar haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. Koguna sun gurɓata, babu wani ƙuduri na kare muhalli daga gwamnati. Shi ma Jafar Dankwabiya ya dace da hakan.
Ya yi ikirarin an shuka itacuna fiye da miliyan 50 cikin shekara 4. To mukaddara haka nan ne. To amma itacunan kuma da Yankawa saboda neman zinariya kan hanya wanda doka bai amince da ita ba, wanda aka fi sani da galamsey, ya sa wannan shuka itacen da ake yi bai kawo mana amfani, saboda in an shuka ɗaya aka yanka 10, to an koma baya.
Taron na bana dai ya mai da hankali ne kan samar da kuɗaɗen gyara yanayi da taimakon ƙasashe masu tasowa don daƙile illolin da sauyin yanayi ke haifarwa. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
A gaida Idris Abdallah Bako, shirye-shiryen na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarashen labaran duniya.
Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden da takwaransa na ƙasar China Xi Jinping za su gana a ranar 16 ga watan nan na Nuwamba a gefen taron haɗin gwiwa tattalin arzikin Asiya da tekun Pacific na shekarar nan ta 2024 ko APEC a birnin Lima na ƙasar Peru, in ji fadar White House jiya Laraba. Taron ya biyo bayan ganawa ta ƙarshe da shugabannin suka yi akai-akai shekara guda da ta gabata a gefen taron ƙungiyar APEC a California da taronsa na shekarar 2022 a Bali a gefen taron G20. Ana sa ran Biden da shi za su sake duba ɓangarorin haɗin gwiwa, musamman sake da hulɗar haɗin gwiwa tsakanin soja da soji da ƙoƙarin yaƙi da matsalar ƙwayar fentanyl a duniya da kuma yin aiki tukuru don tunkara haɗarin da ke tattare da leƙen asiri na artificial intelligence ko AI. In ji wani babban jami'in gwamnati a zanta da manema labarai a jiya Laraba. An rufe rumfunan zaɓe a faɗin Somaliland bayan zaɓukan shugaban ƙasa, kuma ga dukkan alamu zaɓen na ranar Laraba ya gudana cikin kwanciyar hankali. Hukumar zaɓen Somaliland ta ce an rufe rumfunan zaɓen a faɗin yankin da ƙarfe 6 na yamma a agogon gida. Fiye da mutane miliyan 1 ne aka yi wa rajista don kaɗa ƙuri'a a wasu rumfunan zaɓe 2,000 a yankin Somalia da ya ɓalle. Da yammacin ranar an fara ƙidayar ƙuri'u cewa hukumar zaɓe. Za a fara ne daga matakin rumfunan zaɓe, sannan za a wuce zuwa gundumomi da kuma yanki kafin a bayyana sakamakon zaɓen, in ji shugaban hukumar zaɓen Musa Hassan Yusuf. Ya ƙara da cewa sun samu nasarar magance ƙananan batutuwa na fasaha da aka samu a wasu rumfunan zaɓe. Ya ce hukumar zaɓe za ta bayyana sakamakon zaɓen nan da ranar 21 ga watan Nuwamba. Daga ƙarshe, wasu fashe-fashe guda biyu a wajen kotun Brazil sun kashe wani mutum tare da tilasta alƙalai da ma'aikatan su ficewa daga ginin da ke babban birnin Braziliya. A wata sanarwa da kotun ta fitar, ta ce an ji ƙarar mamai biyu masu ƙarfi da ƙarfe 7:30 na safe lokacin gida, jim kaɗan bayan kammala zaman Laraba. Ta ƙara da cewa dukkanin masu shari'a da ma'aikatansu sun bar ginin lami lafiya bayan faruwar lamarin. 'Yan sanda sun ce tun da farko wani kayan tarihi ne fashe a wajen kotun. Daga baya jami'an kashe gobara na yankin sun tabbatar da cewa mutum ɗaya ya mutu a wurin, amma ba su tantance shi ba. Fashe-fashen sun faru ne a dandalin Three Powers Plaza na Brazilia, yankin da manyan gine-ginen gwamnatin Brazil suke.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake taɓo ɓangaren rahotanninmu. Matakin rufe iyakan Najeriya da Jamhuriyar Benin tun a lokacin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari zuwa yanzu ya kawo cikas sosai ga harkokin kasuwanci a yankin Babana da ke jihar Neja da ke kusa da iyakar, inda wata babbar kasuwa ta ƙasa da ƙasa take. 'Yan kasuwa da shugabannin al'umma na yankin sun jaddada mahimmancin buɗe iyakokin tare da yin kira ga hukumomi da su sake duba batun tsaro a yankin, wanda shi ma wani babban ƙalubale ne. Wakilin Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Rashin sake buɗe bodar Najeriya da ƙasar jamhuriyar Benin da ke yankin Babana a jihar Niger na ci gaba da jefa al'ummomin yankin cikin hali na yanayin damuwa. Tun a lokacin tsohuwar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ne dai wannan boda ta Babana ke ci gaba da zama a rufe a sakamakon matakin da gwamnatin Buharin ta ɗauka na rufe iyakokin ƙasar a wancan lokaci. Iyakar ta Babana da ke ƙaramar hukumar Borgu a jihar Niger Tana da babbar kasuwar ƙasa da ƙasa da ta haɗa ƙasashen Najeriya da Benin da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar, har ma da wasu ƙasashe na Afirka ta Yamma. A yanzu dai gwamnatin jihar Neja ta kafa wata hukuma ta musamman da ta sanya wa suna Babana Border Development Agency domin bunƙasa tattalin arzikin mazauna wannan yanki. A wani taro na masu ruwa da tsaki a kan lamarin kasuwar ta ƙasa da ƙasa da ke Babana, mahalarta wannan taro sun tattauna akan abubuwa guda uku da suka hada da buƙatar gwamnatin Najeriya ta sake buɗe wannan boda. Alhaji Garba Muhammad Ɗanladi shine babban daraktan hukumar kula da kasuwar ƙasa da ƙasa ta Babana, ya ce gurinsu a sake buɗe wannan boda.
Duk abin da muke a kan wannan boda, sun san ba za mu kawo kasuwa mu ce kuma a ce boda na ba. To kaga wannan wani hikima ne da zai sa su ma su san da cewa wato mutane wasan wargan yanzu suna buƙatan bodan su a buɗe musu.
To shi ma dai shugaban ƙaramar hukumar ta Borgu, Honorable Suleiman Yarima Kilishi, ya ce dama suna da alaƙa mai ƙarfi a tsakanin yankin Parakou ta ƙasar Benin da kuma Borgu ta Najeriya. A saboda haka ya ce sake buɗe wannan boda zai taimaka wajen ƙara ƙarfin wannan dangantaka.
Yanzu in ka tambayi yan masu shigo da tukumbuka, a ga su ma ba motoci za ta shigo da shi kawai ba. Abubuwan da ake samu a can Burkina Faso da Niger da Benin Republic za su shiga mana kuma sun dawo gida. Don ba wanda bai san su Allah ba. Su Allah shine headquarter na Borgu gaba ɗaya tun 1884.
Su ma dai sarakuna iyayen ƙasa sun jaddada buƙatar ganin hukumomin Najeriya sun waiwayi wannan yanki na Babanna, domin kuwa ko baya ga buƙatar sake buɗe wannan boda, lamarin rashin tsaro na zama wata babbar barazana. Dr. Mahmud Ahmad Aliyu shine sarkin Wawa da aka fi sani da Dodo of Wawa.
Ni da ke magana da kai yana cikin wanda harkar rashin tsaron ya shafa shekara 3 da suka wuce. Lokacin nan yadda yake ba haka yake yanzu ba. An dan samu sauƙi. Kuma fatan mu shine mu samu haɗin kai tsakanin mu mazauna gurin da jama'an tsaro, a samu a gyara lamarin, ana kan shi Allah yadda.
Ko da yake bai faɗi dalilin da ya sa aka rufe bodar ba tun da farko, amma ya ce idan aka shawo kan matsalolin da suka sa aka rufe bodar, nan gaba kaɗan za a buɗe. In ji wani jami'in hukumar kwastam wanda ya halarci wannan taro, Ma'aruf Aliyu Goro.
In an samu an cewa wayannan dalilan an riga an cimma buri, an wuce abubuwan da ya sa can da aka kulle shi saboda abubuwan da babu shi da yanzu nan, a yi ƙoƙari a same shi. In aka same shi, sannan sai a buɗe bodan.
Bayanai dai sun nuna cewa wannan yanki na Babanna ya yi matuƙar samun koma baya matuƙa ta fuskar ci gaban tattalin arziki a sakamakon rufe wannan iyaka na kusan shekaru 6 zuwa 7.